Ya kawo maganan cewa a cikin al'utubiyya ko al-mustakhraja cewa Imam Malik rahmatullahi alaihi ya tafi akan cewa Annabi Isa ya mutu yana ɗan shekara nawa? 33. To wannan magana tashi akwai tadlisi, kuma akwai cin amana na ilimi da jingina wa Imam Malik abin da ba shi ba ne aqidar shi. Na farko yayi maganin cewa malam ya littafi ana kiran shi Hallun Niza fi Nuzul Isa bin Maryam. Ga littafin nan wanda Annabi Isa, wanda malam rahmatullahi alaihi ya rubuta shi akan cewa Annabi Isa ba zai dawo ba. Wannan shine littafin wanda yake maganin cewa ya je wajen malam lokacin da bai da lafiya, a cikin jakar shi duk wanda ya zo sai ba shi ɗauka, ba shi tsaraban littafin.
Nuzul Isa, mala Allah ji kanshi ya yi wani littafi Hallin Niza, Hallin Zafi, da bai da lafiya ma da na buɗe jikan shi daga yar jallabiyar shi sai kofi kofi na Hallin Niza. In mun je, in ya ga mutum sai ya ɗauko ya bashi Hallin Niza kan.
To wannan shine littafin. An bincin ko da malam ya rubuta, Halin Niza fi Nuzul Isa bin Maryam, mana warware jayayya game da sakkowan Annabi Isa alayhi salatu wassalam, cewa zai dawo ko ba zai dawo ba. Wannan shine littafin da kake.
To a cikin littafin nan al-Mustakhrija al-Utbiyya, wanda Ibn Rushd ya mata sharhi.
Sannan abu na gaba, wannan kuma shine al-Mustakhraja, shi ake kira kuma al-Utbiyya, tare da sharhin shi al-Bayan wa Tahsil wa Sharh wa Tawjih wa Ta'lil li Masail Utbiyya fi Fiqh al-Imam Malik. Kuma ya ce an mai sharhi, sai ya karanta wajen sai bai sharhi ba.
Babu sinnu Isa ibn Maryam alayhi salam, shekarun Isa, ya shekarun suke? Qala Malik: kana Isa ibn Maryam yaqul, ya kasance yana cewa yabnu 30 madad 30, lokacin da kai shekara 30, yana cewa kai ɗan shekara 30, shekaru 30 sun ba da baya. Fama za tantazir, me kake jira? Qal, sai Malik ya ce wa mata Ibnu 33 sana. Wannan cewa wa mata ɗin nan, ya mutu yana ji shekara 33, Isa ɗan Maryam. To a cikin littafin nan, a Kitab al-Muharrar al-Wajiz fi Tafsir Kitab al-Aziz na al-Andalusi al-Muharibi, ya ce wa qala Malik fi Jami' al-Utbiyya: mata Isa wa huwa Ibnu 33 sana. Isa ya mutu yana shekara 33. Cewa an rawaito daga Malik sahihi ne, ingantacce, ya ce Isa ya mutu.
Bari ku ji shari da ya aka yi. An bai wannan ko? Sannan mu zo da sauran wurare da za a haɗa su don a fassara wannan magana ta Imam Malik ɗin. Sai ce ƙala Muhammad bin Rushd, babu a cikin naku ko akwai a ciki? Ya ce ƙauluhu, faɗarsa da ya ce ɗin nan, wa mata ibn 33 sana, ya rasu yana ɗan shekara 33. Ma'anahu, ma'anar shi, kharaja min ad-dunya, ya fita daga wannan duniya ɗin, wafiya ila Allah, aka ɗaukaka shi zuwa ga Allah, wa fi haza sin, yana wannan shekara. Allah ta'ala, Allah na cewa wa bi kufrihim, saboda kafircin su, su wa'annan mutane, su suwa kenan? Su Banu Isra'ila, ya'ani al-yahudu kenan, ala Maryama, akan ainihin Maryam, wa ƙaulin da faɗin da suka yi ga Maryam, Isa bin Maryam, mun kashe Almasihu Isa ɗan Maryam, Rasulullah, manzan Allah. Wa ma qatalu, Allah ce ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, kuma ba su rataye shi ba, walakin shubbiha lahu, an kamanta musu shi. Ila qauli, har inda yake cewa wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba a yaqinance, ai ma qatalul ilma bi sanance, a yaqinance, bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. Sai Ibn Rushd yake cewa ma'anahu, Allah ta'ala ya ɗaukaka Annabi Isa zuwa wajen shi hayyan, da rai.
Alama qalahu jama'atun min ahli tafsir, akan abin da wasu jama'a daga cikin ma'abuta tafsiri suka faɗa. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ta'ala mu bayani kuma mai hikima. Wa sayanzilu, Ibn Rushd yake cewa da sannu zai sauko fi akhir zaman, ƙarshen zamani, alama tawatar bil athar, akan abin da asarai suka zanci mutawatirai akai. Mana saukowa Annabi Isa alaihi salatu wasallam ƙarshen zamani hadisai ne mutawatirai. Wanda ku yi karanta hadisi mutawatiri kafiri ne shi, amma ba mu ce kafiri ba ne shi wannan. An binci wannan ko? Ai muna cewa laysa kullu man waqa fil kufr waqa al kufr alayhi. Ba dukkan mutumin da ya fada cikin kafirci ba ne kafirci yake fadawa akan shi. Amma muna faɗin wannan magana ne, Ibn Qayyim Jawzi ya kawo dogon bayani a cikin littafin shi Miftahu Darus Sa'ada akan mutumin da ya karanta hadisi mutawatir yi watsi da shi. Wa min zalika, Ibn Rushd al-Jadd yake cewa yana daga cikin hadisan da mutawatirai ma ruwiya, abin da aka ruwaito anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, yana cewa al-anbiya, annabawan Allah, ikhwatul li'allatin, ɗan uwa ne, li'allatin, ubansu ɗaya, wa ummahatuhum shatta, iyayensu mata kuma daban-daban, wa dinuhum wahid, addininsu ɗaya. An bayyana wannan kuma yake nufi a nan annabawa gabaki ɗaya da ce li'allatin, ubansu ɗaya, mana duka sun taru ne akan tauhidi. Wa ummahatuhum shatta, shari'o'insu kuma daban-daban. Likullin ja'alnahum shir'atan wa minhaja, haka suke. Sai ce wa dinin wahid, kuma addinin shine musulunci, kuma suna kira akan tauhid. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Duk annaba haka suke, suna kira akan tauhidi, aqidan su ɗaya dukan su. To sai cewa ana aulan nas bi Isa, ni ne fi cancantan mutane da Annabi Isa bin Maryam alaihi salatu wasalam, inji manzo Allah ke ya ce laisa baini wa bainahu nabiyyu, babu wani annabi tsakanina da shi. Wa innahu nazilun, lalle Annabi Isa zai sauko, la mahala, ba makawa. Fa iza ra'aytumuhu, in kun ga Annabi Isa, fa arifuhu, ku san shi, ku gane shi da wa'annan abubuwa. Fa innahu rajul marbu'ul khalqi, mutum ne mai matsakaicin halitta, ba dogo ba ne can, ba gajere ba ne can. Baina mumassarataini, sannan tsakanin tufafi guda biyu masu kama da masu ruwan asfar. Illa al-humratu wal bayan, sannan hasken jikin shi ja ne da yayi kama da fari. Ai akwai farar mutane, farare ne, wani kuma ga shi ja ne shi ko, to shi jan shi yayi kama da fari shi. Sabdur ra'as, ne suka can gashi, ka anna ra'su ya kurma, kaman gashin shi ko kan shi yana daga ruwa, so da sakin gashin da kuma hasken gashin nashi. Wa illam yusibuhu balalun, ko da damshi ruwa bai same shi ba. Wa yaksiru sai, zai karya cross. Wa yaqtul khinzira, zai kashe ainihin aladu. Wa yuqatilun nas, zai yaƙi mutane alal islami, akan musulunci. Fa yuhliku Allahu fi zamanihi almilala kullaha, Allah ta'ala zai halakar a zamanin Annabi Isa duk wasu addinai da wasu aƙidu gabaki ɗaya, ghairar islam, sai dai musulunci kawai. Hatta ta ƙaula amanatu, har a samu aminci fil ardi, a doron ƙasa. Hatta tarta al asad, har zaki ya dinga kiwo ma al ibli, tare da raƙumi, ba zai cinye shi ba. Wan numur, sannan kuma har ma a samu damusa suna kiwo ma albakar, tare da shanu, ba mai cin wani. Wazzi'amu, da kyarkeci, ma alganam, tare da antimaki da awaki. Wayal abul gilman, za a samu yara ƙanana suna wasa bil hayyati, da macizai, ba sa musu komai duka. Duk mu imani da wannan, dan manzo Allah ya faɗa. Yana daga siffan mu'minai imani da gaibi, alladhina yu'minuna bil ghaib. Manzo Allah ya faɗa kuma kace mun yadda wannan abin zai au. La yadurru ba'dhum ba'da, sashin su ba zai cutar da sashi ba. An bincin nan ko? Allah ma qalahu jama'atu min ahli wa yahil, zai iya ɗaukan an ya kuna ma'ana qawlihi, ma'anar fadarsa barrafa Allah ilaihi, Allah Isa mata bayan kashe Annabi Isa ɗin, wa yuhyi, Allah zai rayu zaman ƙarshen zamani, fa yanziluhu ila al-ardi, Allah ya sauko da shi dauran doron duniya ɗin, alama ja'al bil athar, akan yanda hadisai ne suka zo cewa zai dawo. Da duk magana Ibnu Sha'an wajen da ya kawo an yadda zai dawo, amma wajen ɗauke shi, yayi aka ɗauke shi, da ran shi ne ko an kashe shi a lokaci? Sai ce to wannan shine abin da magana Imam Malik take nuni ake. An bai maganar ko? To shi da kuka ji ka wannan audiyon nashi ya kawo wannan magana, bai kawo shine yanzu sahibu Malik zai fassara maganar Malik yanda yake so.